Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Littafi mai suna Na Tsani Maza, kashi na ɗaya, na Aisha Isa, wanda ni Waliyullah Muhammad Abdullah nake karanta muku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bani ikon karanta wannan littafin. Ina fatan zai zama wa'azi da faɗakarwa ga masu irin wannan halayen da dukkan musulmai baki ɗaya. Ta sadaukar da wannan littafin ga iyalan Alhaji Isa Dalile da members na Exclusive Writer Association. Tana yin ku sosai. Allah ya bar mu. Wasu 'yan mata huɗu na ango zaune a wurin shaƙatawa suna hira, Hamida, Maryam, Zainab da Raihana. Suna hiransu irin ta ƙawaye. Hamida ta ce, "Cuties, an fa saka min rana da Zubair." Zainab ta ce, "Wow, congrats, wallahi na taya ki murna. Allah ya nuna mana namu mu ma haka." Dukansu suka amsa da amin. Maryam ta ce, "Gaskiya ni ma idan Khalil ya zo hira yau zan ce ya aika manya gida domin ina son da an gama bikinki sai nawa. Koya kuka gani? Ai hakan yayi kyau," in ji Maryam da Hamida. Hamida ta ce, "Bestie, ya na ji kin yi shiru ne?" Murmushi ta yi, sai ta yi shiru na su ɗan lokaci. "I'm sorry, it is my secret that I can't share with anyone." Zainab ta ce, "Har da mu ƙawayen naki ma ba za ki iya faɗa mana ba? Do you trust us at all?" Parking ta yi daidai gaban hostel ɗinsu, shiru suka yi, kowace su ta baza kunnuwa tana jiran amsar Raihana. Jin shirin ya yi yawa kuma babu wacce ta yi yunƙurin fita daga motar ya sa ta yin magana, ta ce, "To, cuties, ai sai ku fita ko, domin ina da abin yi in ba ku da." Maryam ta ce, "Ai amsar ki muke jira game da tambayar da Zee ta maki." "To ai sai ku bari mu je daga ciki ko?" Miƙa wa Hamida car keys ɗin ta yi ta ce, "Gashi, in kun fito za ku iya kullewa, in kuma kun ga dama za ku iya kwana ciki." Sannan ta yi ficewarta. Zee ta fashe da dariya ta ce, "Ke da ta raina za ta yi wa haka ai, ni ma kun ga tafiyata." Maryam ta ce, "Zee, jira ni mu tafi tare." Hamida ita ma ta fito ta rufe motar, sannan ta rufe masu baya. Hamida na isa ɗakin ta cimma Raihana kwance, jefa mata key ɗin ta yi ta ce, "This should not repeat itself again ahead." Zainab ta ce, "That aside, please answer my question first." Murmushi Raihana ta yi ta ce, "Zee kenan, in har da ku?" "Eh, har da ku. Do you know why?" Gaskiya girgiza mata kai Zee ta yi, "Ban sani ba." "Because no one is to be trusted, even your parent at time are not to be trusted. Talk less of a friend. Baki gani irin kusanci da ke tsakanin Ihsan da Husna a novel ɗin mai suna Ƙawarta Ce Sanadi? But still, yet Husna ɗin ce one time enemy ɗinta, mugu fa bai da kama. But ba na nufin ku ɗin za ku cuce ni, amma ku yi haƙuri. Wallahi ba zan iya faɗa muku dalilina da ya sa na tsani maza ba. But time should tell. Na gode da irin soyayyar ku gare ni." Tana cikin magana ta fashe da kuka. Ni dai ban ga abin kuka a nan ba. Rungume ta Hamida ta yi tana rarrashinta, jikinta ya yi sanyi. "Please Raihana, ki bar kuka, na san ko menene wannan dalilin naki. To, lallai ba abu bane ƙarami, amma ina son ki zama mai imani da ƙaddara, domin kowa da ƙaddararsa. Ki kai wa Allah kukanki, domin maji roƙon bawa ne, amma please ki soke wannan aƙidar na tsanar maza, saboda abin maza abin so ne, su kuma an yi mu ne domin su. Please, kin ji Raihana?" Gyaɗa mata kai Raihana ta yi. "Maza goge hawayenki and give me that your cutie smile." Goge hawayen ta yi sannan ta yi murmushi, sai da dimple ɗinta ta lotsa. Sai a sannan Zee da Maryam suka yi magana. "Please, we are sorry, never mean to hurt you." Murmushi ta yi ta ce, "I know it. It was just an coincidence. Ai na san after mami na kun fi kowa son farin ciki na." Hamida ta ce, "Please, that aside. Mu yi maganan aure na. Raihana, ke ce best lady, saura ke disappointing ɗina."
Raihana ta ce, "In dai event ɗinki ladies only ne, I will surely be there insha Allah." Maryam ta ce, "Tab, wani irin mata zalla, ni tare da masoyina zani, ko ya kika gani Zi?" Zi ta ce, "Wallahi ni ma da Prince Charming ɗina zani, wacce ba ta da shi ta sha haushi." Ajiyar zuciya Raihana ta yi, to ta san da ita Zi ke yi, amma bata ce komai ba domin ba ta son yawan magana. Raihan na isa gida ɗakinsa ya nufa, direct yana shiga ya faɗa akan gado. Murmushi ya yi sai da fararen haƙoransa mai wushirya suka bayyana. "Have got a wife. She damn beautiful and calm." Firgit ya tashi zaune ya ce, "Me yasa da na ce ina son ta?" They were all surprised. Anyway, in na gansu next time, I will face her myself. Sannan ya tashi ya shiga toilet. Wannan kenan. Kuna ganin Raihan zai iya facing Raihana kuwa? Ko Raihana za ta saurare shi? Bari dai mu ci gaba da tafiya. 2 months later, bayan wata 2, Raihana ce zaune a gindin bishiyar da ke facing hall ɗin faculty ɗinsu tana duba wani handout. Da alama bata gane abin da take karanta ba because it's writing all over her. Tsinkayar muryar mutum ta yi a kanta. "Sannu maths guru, har kin fito daga exam ko?" Ajiyar zuciya Raihana ta yi ta ce, "Wallahi Hamida, har kin ban tsoro. Was not expected you." Wani irin guru? Ni dai na dai yi wanda na iya. Kin san next paper zai fi wannan zafi? Haka ne fa walla. Ba na son fill in the gap ɗin nan, sai ka rasa daga inda za ka fara karatu. Kuma gashi sai ka haɗa da cramming. I am not good at that. Tana cikin magana Maryam ta iso. "Wash, walla exam ɗin yau sai a slow. Gaskiya wannan combination ɗin bai yi ba. Maths and anatomy fa." Murmushi Raihana ta yi ta ce, "Wannan surutun ba zai fidda mu ba. Let revise kafin time yayi." Zai ce ta iso wurin da isarta ko zama ba ta yi ba ta ce, "Cuties, don Allah ku tashi mu je mu ci abinci, yunwa nake ji." Hamida ta ce, "Kowa da ya fito maganar next paper yake yi, amma ke da fitarki sai maganar abinci, a cici kawai. Ai shi yasa kullum sai kiɓa kike yi." Zumbura baki Zee ta yi ta ce, "Ai to gwamma na ci in habibi na ya zo ɗauka na in that bridal way da ake yi ya ji ni da ɗan nauyi, ba kamar wata da take ji kamar karen kaɗan miya ba." Murmushin yaƙi Raihana ta yi domin ta san da ita Zee ke yi, kuma yau maganar ya mata ciwo, amma still yet bata ce mata ƙala ba, illa tashin da ta yi ta ce masu, "Guys, I'm off to the library." Binta baya Hamida ta yi ta ce, "Bestina, please don't be angry, na san wasa take maki. Kin ji Habibatina? Ban yi fushi ba ai, amma gashi it's writing all over you. Ni dai ki ce kin yafe." "To na yafe. Are you okay with that?" "Yep, I am. Ina son ki bestina." Raihana ta ce, "Ina son ki nema Habibati. Off to the cafeteria 'cause ni ma yunwa nake ji." "Okay, bye. Ki siyo min my favorite choco." "Okay," Hamida ta faɗa a taƙaice. Su Raihana na barin wurin Maryam ta ce, "Zi, gaskiya abin da kike wa Raihana ya fara isa na. Wani irin wasa kenan, kullum sai kin ɓata mata rai. In ma ba don tana da haƙuri ba, ai da kullum cikin faɗa kuke da ita." Zee ta ce, "Wallahi ban yi bane don in ɓata mata rai, na yi ne don in sa ta magana, amma saboda tsabar miskilanci still bata ce komai ba, but insha Allah daga yau ba zan ƙara yi mata irin wannan wasan ba." Maryam ta ce, "Better for you." Suna cikin haka Hamida ta dawo ta ce, "Mu je cuties, it's almost time." Zubair ne falo tare da wasu abokansa Ahmad da Sadiq suna planning yadda bikinsa zai kasance. Ahmad ya ce, "Zubair, ni fa tun da aka fara shirye-shiryen biki ban ga Raihan ba, kuma shine best man, kar fa ya zo ya yi disappointing ɗinmu." Zubair ya ce, "Insha Allahu ba zai yi disappointing ɗinmu ba, cause ɗazuma na yi waya da shi Kuma ya shaida min zai zo, amma in kira. Kafin ya idda maganarsa sai ga Raihan ya shigo da sallamansa, amsa masu suka yi tare. Ahmad ya ce, "Ɗan halak, yanzu haka zancen ka muke yi, sai ga ka ka iso." Raihan ya ce, "I'm sorry, dude, for keeping you waiting." Sai a sannan Sadiq ya yi magana, "Longest time no see. Longest time no see. Raihan, kana nan kuwa?" Murmushi Raihan ya yi yana mai susa kai alamun bai da gaskiya, ya ce, "Wallahi ina nan, just that na yi losing contact ɗinka ne, I'm sorry." "Ba damuwa, back to business. Why not a yi dinner kawai ranar da aka kawo amarya?" Zubair ya ce, "Eh, haka ma ya fi, a yi ta ta ƙare kwana ɗaya, the next day kowa ya tafi gidansa ya huta gajiya." Raihan ya ce, "Kai dai faɗi gaskiya, kana dai son a barka da matarka ka kwashi gara dai." Zubair ya ce, "Ai matata ce ba ta wani ba, gwamma ni na fi wani da har yanzu shi ko budurwa baya da. Bari in kira sahibata mu sha love." Ranar Juma'a da yamma wasu ‘yan mata biyu ne zaune a falo suna hira, ɗayan cikinsu a shekaru aƙalla za ta yi 15, ɗayan kuma ba ta wuce 13 ba. Babban cikin ta ce, "Jidda, wallahi na ƙagu a yi bikin nan." Wacce ta kira da Jidda ta ce, "Anti Billy, ina ganin na ma fi ki ƙaguwa. Kin san fa wannan shine first time da za a yi bikin aure a gidanmu. I can't wait to see that day. Ke dai bari kawai, sai na yi inviting duka 'yan class ɗinmu har ma da 'yan Islamiyya." "Kai anti, sun fa yawa, ni dai best friend ɗinta kawai zan gayyata saboda in samu time ɗin kwasar shoki." Suna cikin hira Hamida ta shigo falo da sallamar. Kafin ta ƙarasa inda suke zaune, wani yaro wanda ba zai wuce 5 years ba ya shaƙo da gudu ya danne jikinta. Rungume shi ta yi, daga bisani ta sauke shi suka zauna kan cushion ɗin da ke fuskantar su Billy da Jidda. Yaron ya ce, "Antina oyoyo, I miss you." "My Khalil, I miss you too. Ya makaranta? Da fatan dai kana karatu sosai ko?" "Eh, ina yi. Ranan nan ma antinmu ta siya min biskit, wai ina da ƙoƙari sosai." "Yauwa, haka nake so. Give me five." Hannu ya bata suka sha. Billy ta ce, "Ina yin ki, anti." "Ina godiya. Billy, ya kuke?" Hamida ta amsa mata, sannan ta ce, "Jidda, ba gaisuwa ne?" Zumbura baki Jidda ta yi ta ce, "To ba tun ɗazun ina ta gaishe ki baki amsa ni ba?" Tashi Hamida ta yi ta koma kusa da Jidda, sannan ta ce, "Eh ya ki haƙuri, Khalil ya cika ni da surutu, kai ko gaisuwar ban ji ba. Ki haƙuri, kin ji little sis?" Murmushi Jidda ta yi ta sake gaida ta, ta tashi ta ce, "Bari in kawo miki ruwan sanyi." "Okay sis, I'm waiting." Jin kaɗan Jidda ta dawo da ruwa a kofi ta miƙa mata, sannan ta samu wuri ta zauna ta ce, "Yawwa sis, dama hiran yanda bikinki zai kasance muke, sai gashi Allah ya kawo ki. So sis, what are your plans?" Murmushi Hamida ta yi ta ce, "Your plans are also mine. Duk abin da ya yi muku ni ma ya min." Suna tsaka da hira ummansu ta shigo tana faɗin, "Wai muryan wa nake ji kamar ta Hamida?" Miƙewa Hamida ta yi daga inda take zaune ta ce, "Ni ce, Umma." "Shine baki shigo kin gaida ni ba? Ko saboda kin san zan tambaye ki dalilin dawowarki ko?" Risinawa ta yi tana ta bawa Umma haƙuri, ta ce, "Wallahi Umma, ban jima da shigowa ba." Umma ta ce, "To me ya dawo da ke yanzu? Ina ce next week za ki gama exam ɗinki." "Eh Umma, amma bani da exam sai ranar Thursday, kuma ina kewar ku shi yasa na dawo." Umma ta ce, "You better get used to it. Ke da ke shirin barin gida ga baki ɗaya?" Zumbura baki Hamida ta yi sannan ta ce, "Ai Umma, zan ta kawo muku ziyara ko da yaushe." Murmushi Umma ta yi ta tashi daga zaune sannan ta ce, "A taki wautar ba da shike shi mijin naki ba shi Bashi da na yi kullum ya barki kina ziyartar gidanku ba. In kun gama hiran ku kintsa ko ina kafin abbanku ya dawo, ni na tafi ɗaki. Hamida ta amsa da to Umma. Komawa ta yi zaune suna ci gaba da hirarsu da ƙannayenta. Hon Raihana ta yi a gaban wani gida mai danƙareren kyau. Wani tsoho ne ya wangale gate ɗin, ta kunno kan motar cikin gidan ta yi fakin wurin ajiye motar, sannan ta fito ta ƙarasa wurin shi a gajiye ta ce, "Baba Iro, ina yini? Kin yini lafiya ‘yata? Ya makaranta?" "Lafiya ƙalau baba." "To madalla, Allah ya bada sa'a." "Amin baba." Kuɗi ta miƙa masa ta ce, "Baba, ga wannan ka riƙe." Kin karɓan kuɗin yayi ya ce, "Riƙe abinki ‘yata, ke da kike makaranta." Raihana ta ce, "Ai ba yawa baba, sai dai in ka rena ni." Amsar kuɗin yayi ya ce, "'Yata, ba renawa na yi ba, na gode, Allah ya maki albarka." A zuciyar shi kuma tausayinta yake saboda ita da mahaifiyarta duk mutanen kirki ne, amma sai dai kash, Raihana ba ta yi sa'ar uba ba. "Amin baba, na gode." Juyawa ta yi ta nufi falo, tun kafin ta isa falo take kwalawa mami kira. "Mami, mami, mami!" Turus ta tsaya sakamakon abin da idanuwanta suka yi tozali da shi. Nan take hawaye ya fara zubar mata tana mai furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibatin wa kalifni khairin minha." Ko mai Raihana ta gani ya firgita ta haka? Bari dai mu ci gaba. Abba ne kwance kan wata akan three-seater, daga shi sai boxer, ita kuma yarinyan kuma tumbur take kwance haihuwar uwarta. Sai murzarta yake, ba abin da kake ji a falo sai gurnanin so. Maimaita addu'a ta yi, wannan karan da ƙarfi take karanta addu'o'i ko Allah zai sa su farga da masha'ar da suke aikatawa, amma ina, sun yi nisa. Hanyar da zai sada ta da ɗakinta ta nufa, tana juya suka haɗa ido da Abba yana ƙoƙarin cire wandonsa. Da sauri ya maida wando ya dukar da kai cike da ƙunga. Da gudu da gudu Raihana ta isa ɗaki ta faɗa kan gado, sai ta fashe da kuka, a zuciyarta kuma tana mai ƙara jin tsanar maza. Take abin da ya faru da ita shekarun baya ya dawo mata sabuwa fil kamar a lokacin abin ya faru. 2 years back, wato shekaru 2 baya. Gidan shiru yake kasancewar ta Monday Abba ya tafi wurin aiki, Mami kuwa ta yi tafiya zuwa ƙauyensu bikin yarinyar yayarta, amma ita ma tana hanyar dawowa. Da misalin ƙarfe 4 PM Raihana ta dawo daga school. Ɗakin Mami ta nufi ta buɗe ƙofar. "Mami, kin dawo?" Shiru, ba a amsa mata ba. Ta ce ashe ma bata dawo ko ba, this house is damn boring. Ɗakin ta nufa ta ajiye bag ɗinta a kan bedside drawer, toilet ta shiga ta watsa ruwa, sai ta ɗora alwala. Da zani tana fitowa ta gabatar da sallah. Wato ɗakinta ta nufa ta ajiye bag ɗinta a kan bedside drawer, toilet ta shiga ta watsa ruwa, sai ta ɗauro alwala. Tana fitowa ta gabatar da sallah. Rigan shan iska ta sa, sannan ta jiƙa cornflakes, ta ɗauki littafi ta nufi balcony ta zauna tana duba littafin exam ɗin da suke da ita a few days time. Tana yi tana shan cornflakes, ɗagon da za ta wato ɗagon da ta yi za ta kai spoon ɗin cornflakes baki, sai ta hango Abba ya fito daga parking lot yana tangaɗi, da alamar a buge yake. Tashi ta yi cike da fargaba, gabanta na faɗi, ta isa inda yake ta karɓa briefcase ɗinsa, ta sakaya hannunsa kan kafaɗarta ta kai sa falo. Tana isa ta zaunar da shi a cushion. Ruwan sanyi ta ɗibo masa a kofi Risinawa ta yi ta miƙa wa ruwan gabanta ta ci gaba da faɗi. Amsar ruwan Abba, wato ta ci gaba da faɗi. Amsar ruwan Abba ya yi ya ɗan sha, sannan ya yi mata nuni da ta tashi ta dawo kan cinyarsa. Tashi ta yi daga durƙusan da ta yi, ta nufi kujerar da ke nisa da shi ta zauna. Girgiza mata kai Abba ya yi, sannan ya ƙara mata nuni da inda yake nufi. Ki tashi Raihana. Tashi ta basar, wato ƙin tashi Raihana ta yi ta basar da shi. Wani irin tsawa ya daka mata sai da hanjin cikinta suka kaɗa. Ya ce a cikin maye, wato Laure, kin raina ni, ina miki magana baki amsa min ba? In ma saboda kin gane manufata ne kika basar da ni, to wallahi ki sani yau sai na karɓi haƙƙina, ko da da ƙarfin tsiya, kuma a yanzu ba sai an jima ba. Tuni idon Raihana ya ciko da ƙwalla domin ta san babu mai ƙwatanta yau sai Allah. Tashi ta yi da niyyar gudu, amma kafin ta ankara har ya iso inda take. Kuka ta fashe da shi ta ce, Abba, ba mami ba ce ba fa wallahi, Raihana ce, don Allah ka yi haƙuri, kar ka cu. Shiru ta yi sakamakon saukan marin da ta ji a ƙuncinta. Abba ya ce, amma Laure kin maida ni mara hankali, Raihanar ce ba zan gane ba. Jawo ta da yi da iya ƙarfin sa ya sa hannu ya ɓarka rigan ya rage daga ita sai bra. Ture shi ta yi da iya ƙarfin, amma ina ko gizo bai yi ba, illa kwashe ta da yi da zube ƙasa. Hannu ta sa tana kare ƙirjinta, kuka take tana magiya, amma ina Abba ya riga ya yi nisa domin kallon mami yake wa Raihana. Mari ya ƙara kifa mata sannan ya yi kanta. Raihana na gani abu da gaske ta faɗi wurin sumammiya, daga nan ba ta sake sani inda kanta yake ba, sai farkawa ta yi ta ganta a ɗakin mami kwance kan gado rufe da bargo babu komai jikinta. Raihana na dawowa daga duniyar tunanin da ta lula ta fashe da kuka tana faɗin, Abba, ka cuce ni, ka sa na tsani maza domin dukkan jinsinku kallon su nake da irin halinka. Me zan faɗa wa mijina in ya same ni ba a matsayin budurwar ba? Abin da kunya in ce wai mahaifina ya man fyaɗe, amma a hakan ma wannan bai sa ka daina aikata zina ba. Kaicona, ya Allah, ka shiryar da Abbana, ka sa ya gane kafin lokaci ya ƙure masa. Tashi ta yi ta ɗoro alwala ko za ta ji ɗan dama-dama a zuciyarta. Raihana kenan. Sai dai kawai kin tsani mahaifinki, ba ki ce kin tsani maza ba. Ai ba duka ne aka taro aka zama ɗaya ba. Da kawai kin bai da tambarin cewa kawai ki dinga ikirarin cewa na tsani mahaifina, na tsani mahaifina, amma kin ce kin tsani maza, kin haɗa jinsi gaba ɗaya. Ummi ce ƙofar ɗakin Raihan, aƙalla ta yi sallama yanzu ya kai sau uku, amma shiru ba a amsa mata ba. Buɗe ƙofar ta yi ta ƙarasa cikin ɗakin tana faɗin, ina Raihan? Ya tafi da wuri haka ko gaisawa bai tsaya mun. Turus ta tsaya sakamakon ganinsa da ta yi rashe-rashe kan gado, idanuwansa na kallon silin da alamun bai ma san da shigowarta ba. Gefen gadon ta zauna ta kira sunan shi. Gefen gadon ta zauna ta kira sunan shi tare da taɓa shi. Firgigit ya tashi daga kwance yana zare ido, tamkar wanda ya gan abin tsoro. Ganin Ummi ya yi zaune gefen gadonsa. Kallonta yake cike da mamakin lokacin da ta shigo. Ummi ta ce, kana mamakin shigowa ta ne? Sun koyar da kai ya yi cike da kunya sannan ya ce, Ummi, ina kwana? Murmushi Ummi ta yi ta ce, an tashi lafiya, amma Da ban zo ba yau da ba za ka zo gaida ni ba kenan. Raihan, wai me ke damun ka ne? Kwana biyu na ga duk ka canza. Ka san dai a duniya yanzu baka da wacce tafi ni, kuma ka san dai kai kamai ka san kai ka mai zame wa ƙannayenka tamkar mahaifi yanzu. Please ka faɗa min abin da ke damunka. Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, Ummi, ba komai ba ne illa. Shirin da Ummi ta je yi ne ya sa ta ce, Raihan, kai fa nake sauraro, in kuma baka shirya faɗa min ba in yi wucewa ta. Ehe, ai ba kai kaɗai na haifa ba, ka mai da ni kamar sa'arka, ina magana sai wahalar da ni kake. Tashi ta yi da nufin kama hanyar fita, da sauri Raihan ya tashi sha gabanta, sannan ya risina yana ba ta haƙuri ya ce, Ummi, don Allah ki haƙuri, zan faɗa miki. To faɗa, ina sauraron ka. Zumburo baki ya yi cike da shagwaɓa. To Ummi, ki shigo ciki ki zauna mana. Murmushi Ummi ta yi sai ta ƙaraso daga ciki ta zauna gefen ɗin gado ta ce, shagwaɓaɓɓe kawai, ka girma amma sai abin yara kake. Raihan ya ce, to Ummi, ai ni yaro har yanzu gunki. Ni dai ka faɗa min abin da ka tsaida ni ma, ba ni da lokacin wannan shashancin naka. Ummi, wata yarinya na gani ina so, amma da gani na ta tashi ta ban da gani na ta tashi ta bar gun. Kwashe labarin yadda suka yi da ƙawayen Raihana ya yi sannan ya ƙara da faɗin, Ummi, tun daga ranar ban ƙara saka ta a idanuna ba. Tun da ya fara magana Ummi ke kallon ta cike da mamaki ta ce, yanzu Raihan, sabida mace ka canza haka? Yanzu duk yawan 'yan mata da suke son ka ba wacce ta maka daga cikinsu, anya ba gamo kai ba kuwa? Ummi, ina kyautata zaton mutum ce kamar ni, please Ummi, ki taya ni da addu'a. To Raihan, in ita ce mafi alkhairi gare ka Allah ya tabbatar. Raihan ya ce, amin my everlasting angel, na gode Ummi. Ummi na, ina son ki. Murmushi ta yi ta fice daga ɗakin. Wane ne Raihan kuma wace ce Raihana? Raihan ɗa ne ga Alhaji Sharif Aminu da Hajiya Hauwa wacce suke Keraf da Ummi. Shine ɗa na farko, yana da ƙannai uku, Kamal, Shu'aib, sannan auta Fatima wacce suke kira da Intisar. Raihan sun tashi cikin maraici sakamakon rasuwar da mahaifinsa ya yi a hatsarin mota a hanyar zuwa sa Kaduna, yanzu kimanin shekaru 10 kenan, domin a lokacin yana matakin ƙarshe a makarantar sakandare, ita kuma Intisar shekaranta 1 a lokutan. Raihana kuma Alhaji Sale mai kuɗi shine cikakken sunan mahaifin Raihana. Shahararren ɗan kasuwa ne, ya kasance mutum ne mai yawan aure-aure domin ya cika burinsa na samun ɗa namiji, amma duk cikin matarsa babu wacce ta samu haihuwa sai mahaifiyar Raihana. Sai suna na Laurat, ita ma daga Raihana ba ta sake haihuwa ba. Wato mahaifiyar Raihana mai suna Laurat, ita ma daga Raihana ba ta sake haihuwa ba. Raihana ta tashi cikin tsangwama da ƙiyayya iri-iri gun mahaifinta saboda kasancewar ta ‘ya mace. Sakamakon haka ta tashi da tsanar maza tun tana ƙarama. Wane ne Zubair? Zubair kuma Alhaji Sambo mai yadi shine uba ga Zubair. Yana da mata biyu, Hafsat wacce suke kira da Anti, yaranta biyu Zubair da Saudat, sai uwar gida Hauwa wacce suke kira da Mama, ita kuma yaranta uku, Halima, Asiya, sai ɗan autanta Nasir wanda yake sa'ar Zubair. Hamida, Malam Ahmad Bako da Malama Shafa'atu su ne iyaye ga Hamida. ‘Ya'yansu huɗu: Hamida, Bilkisu wato Billy, Jidda, sai Auta Ibrahim wato Khalil. Mahaifinsu ma ma'aikacin gwamnati ne. Wannan kenan. 2 days later, bayan kwana 2, Hamida, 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 Umma ce ta ƙwala wa Hamida kira. Da gudu Hamida ta iso inda take ta risina ta ce, "Na'am Umma, gani." "Yaushe za ki gun antinki ne? Na gan lokaci sai gabatowa yake, kuma kin ƙi zuwa wurin nata." Dukar da kai ta yi cike da kunya saboda ta san me Umma ke nufi, wato ta je anti a yi mata gyaran amarya. Ita ba ta gyaran ke damunta ba, a'a, wasu abubuwa da anti ke bata ta sha ne ba ta so, saboda har amai take in ta sha su. Umma ta ce, "Ke, da ke nake magana, kin yi shiru." Zumburo baki Hamida ta yi ta ce, "Umma, in na je fa sai ta yi ta ɗura min wani abu ina sha, kuma wallahi Umma, amai yake sa ni, ni dai ba za ni ba, sai ki mata magana ta daina bani su." Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. Umma ta ce, "Ka ji min ja'iran ya, yau ba ke ake wa gata ba? To in kin isa ki zama ki, kar da ki je, kin ji? Maza ɓace min da gani." Tashi ta yi tana gurnani, ta cika fam kamar za ta fashe, ta bar ɗakin Umma. Thursday morning, wato Tuesday morning, Raihana kwance a ɗaki tana bacci, da alama baccin ta kwashe ta ne ba tsammanin, domin riƙe take da takarda, ga wasu kuma watse a gefenta. Mami ce ta shigo ɗakin ta ganta kwance, matsowa kusa da ita ta yi ta tashe ta. Miƙa Raihana ta yi haɗe da salati tana murza ido. Umma ta ce, "Ba morning paper kuke da ita ba?" Gyaɗa mata kai ta yi Raihana ta yi ta ce, "Eh mami." "Shine kika kwanta bacci? It's already 9 o'clock." Subhanallah! Da sauri ta sauka daga kan gado ta ce, "Thanks mami, har na kusan makara, 11 muke da paper, amma na yi da su Hamida 10 zan shigo don akwai abin da zan koya musu." Sannan ta nufi hanyar toilet. Murmushi mami ta yi ta ce, "Allah ya bada sa'a baby na, ki sauri ki fito, ina jiran ki, da akwai maganar da nake son mu yi in kin fito." "Okay mami, just give me 10 minutes." 15 minutes later, bayan minti 15, Raihana ta fito daga toilet riƙe da towel tana tsane jiki. Kusa da mami ta zauna, ta aza kanta kan kafaɗar mami, sannan ta ce, "Mami, na fito. Ai na cika alƙawali ko?" Mami ta ce, "Eh baby na, dama tambayar ki zan yi, ko me ke damun ki kwana biyun nan ne?" Raihana ta ce, "Mami, ba komai." Mami ta ce, "Kamar ya ba komai? Alhalin ɗazun da na zo tashin ki na ji jikinki da zafi, kuma yanzu ma haka jikin naki da zafi. Ina hankalce da ke tun ranar Friday, kin canza daga yadda na san ki. Kin san dai baki da wacce tafi ni. Ki faɗa min matsalar ki, maybe ina da shawarar da zan baki. Kin san ni mahaifiyar ki ce, kuma kin san damuwar ki ni ma yana sanya ni damuwa. Come on my dear, tell me what's your problem is." Ƙwalla ne ya ciko idanun Raihana, tana tsoron ta faɗa wa mami ta je tunkarar Abba cibi ya zama ƙari, don Abba zai iya bugunta kan wannan dalili ko da a gaban kowa ne. Ita kuwa Raihana, idan da abin da ta tsana bai wuce ta gan abbanta yana muzantawa maminta ba. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Mami, ba komai ba ne fa illa cikina da ke ciwo, amma tun da na sha magani yanzu na ji sauƙi." Murmushi mami ta yi don ba ta yarda da abin da Raihana ta ce ba, saboda duk lokacin da ta ganta a wannan yanayi ta san baya rasa nasaba da irin halin mahaifinta. Ta ce, "Are you sure?" Gyaɗa mata kai Raihana ta yi ta ce, "Yes mami." Mami ta ce, To maza ki ƙarasa shiri, ƙarfe 9:30 ta riga ta yi, kuma na san su Hamida na jiran ki. I am off to work. Allah ya ba ku sa'a a jarabawar ku. Amin mami, ni ma sai na dawo, bye. Mami ta ce, "Okay my baby, Allah ya bada sa'a, ni na tafi." A gurguje Raihana ta ƙarasa shiri, ko breakfast ba ta yi ba ta wuce saboda damunta da kira da su Hamida ke yi. Mami ce a ofis zaune ta yi tagumi, da dukkan alamu ta lula duniyar tunani. Tunani take akan irin rayuwar aurenta tun tana budurwa har zuwa yanzu da take matsayin matar mazinaci azzalumin bawa. Hawaye ne yake malala akan kumatunta. Kai cona, wallahi gaggawa a lamarin aure ba abu ba ne mai kyau. Ko menene asalin mami? Ku biyo mu a kashi na biyu na wannan littafin mai suna Na Tsani Maza, wanda Aisha Isa ta rubuta, wanda ni Walila Muhammad Abdallah nake karanta muku.